Masu kallon mu, barkam da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Maimaicin shirin tarbiyya a yau kenan tare da Mashud. Barkanmu da dawa.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun shiga wato zagaye na ƙarshe na wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, wanda shirin dama ya saba gaito muku fitattun mutane ta fuskoki daban-daban domin zantawa da su akan wasu al'amura da suka shafi Najeriya. To, kamar kullum, a yau ma mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin fitattun mutane ko masana harkokin tsaro a Najeriya, wanda kuma ya saba shigowa cikin zaurukanmu na wannan gida daban-daban domin tattaunawa da shi akan matsalolin tsaro da makamantansu, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda kuma a yau za mu duba irin wato kalubalen da ake fuskanta na zaɓe, wanda wata hukuma ta fidda wato rahoton da ke nuna irin wato yanda kalubalen da ake fuskanta, wanda idan ba a yi da a gaske ba zai iya haddasa wato ko koma baya ko kuma ma baki ɗaya a samu matsala a wajen zaɓukan 2023 da ke tafe. Dr. Yahuza Getso, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Malam Umar, barkanmu da safiya. Malam Fa'iza, barka da asuba.
Barka da shigowa.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina kwanan mu?
To, madalla. Masha Allah. To, Dakta, ka yi bayanai a kwanakin baya bisa ga cewa kai a iya bincikenka baka ga wani abu da zai iya kawo tasgaro ga zaɓukan 2023 ta fuskar rashin tsaro a Najeriya ba. To, amma ga wannan sakamakon wannan cibiya ta CDD ta fitar na cewa a idan ba a yi da gaske ba, to fa waɗannan zaɓuka da ke tafe fa ba za su yiwu a Najeriya ba. Ya ka kalli wannan rahoto nasu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo ya tabbata ga manzon tsira, farin jakada Muhammadu dan Amina, sallallahu alaihi wasallama. Ina mai godiya ga hukumar wannan gidan talabijin da ta bani dama domin in zo in tattauna akan wani abu wanda ya shafi rayuwar al'umma. Wato ita wannan turka-turka da ake kai, ya kamata al'ummar Najeriya su fahimci waɗansu abubuwa guda shida. Abu na farko, Najeriya ta ɗauko salo na tsarin demokuraɗiyya daga waɗansu ƙasashe. Ta ɗauko salo na tsarin demokuraɗiyya nata na cikin gida a cikin kitsatsun al'adunta. Na ce kitsatsun al'adu, ina nufin wato abin da ake nufi da wato a turanci za mu iya kiran shi national culture. Sannan kuma abu na uku, ana da wato al'ada ta yankuna guda shida, ma'ana wato regional cultures, wanda ya shafi waɗannan tubala guda shida na siyasa ko gudanar da mulkin Najeriya, wanda ake cewa six geopolitical zone. Sannan abu na biyar, ta ɗauko wato tsarin tubalan siyasar ƙasar akan gini na addini. Sannan abu na ƙarshe, ta ɗauko cikin tsarin demokaradiyyar ta haɗo da tsarin zumunta da haɗaka da wato wani abu da za mu kira da cewar raɓadanni a cikin siyasar ƙasashen yammacin Afirka da kuma siyasar Afirka da kuma siyasar ƙasashen duniya, wanda za mu ce wato kaman ECOWAS culture da African Union culture da kuma multilateral culture ko international culture. To, duba da wannan, idan ka kalli duka waɗannan abubuwa guda shida na lissafa, abubuwa ne masu matuƙar cikumurɗi wanda ba za su iya ba wa Najeriya damar rugujewa, domin in ba a yi wannan zaɓen ba, to ƙasar za ta watse. To, waɗannan tubala guda shida, babu wanda ba zai iya hana dalilin shi ko wannan guda ɗaya, ginshiƙi guda ɗaya in ka ɗauka, zai iya hana ƙasar watsewa. Saboda shi mutumin da yake ƙarƙashin tubalin arewa maso yammacin Najeriya ba zai yadda ka raba shi da mutumin da yake yamma maso yammacin Najeriya ba. Ba zai yadda ka raba shi da kudu maso yammacin Najeriya ba.
Mutumin da yake kudu maso yammacin maso kudun Najeriya ba zai yadda ka raba shi da mutumin arewa maso gabas ko arewan tsakiya ko kuma arewa maso yamma ba.
Haka ne.
Saboda me? Akwai cakuɗeɗeniya guda biyar a tsakaninsu. Cakuɗi na farko, akwai cakuɗi na addini. Cakuɗi na biyu, akwai na siyasa. Cakuɗi na uku, akwai wato na mu'amalar kasuwanci.
Eh, haka ne.
Cakuɗi na huɗu, akwai mu'amala ta saye da sayarwa na abinci da kayan masarufi na rayuwar yau da gobe, wanda kowanne a cikin waɗannan bulillukan bai shirya nan da shekara 100 akwai alamun cewar zai iya tsayawa da kanshi ba. Sannan cakuɗi na ƙarshe shine in fa an zo maganar ita wannan tafiya da ake yi ta demokaradiyya, in ana yin ta, in aka zo duk matakin da aka haɗu a cikin jam'iyya, to a cikin wannan jam'iyya fa babu Muhammadu, babu Aliyu, babu Unwurko, ba Ungozi, ba Nkechi, ba Chidinma, babu Olamide, babu Unwurko, babu John, babu Peter, babu Ciwake, babu Citumu, babu Ɗanɗinya. Duka haɗewa ake. Saboda yadda kowanne daga yankin arewa tsakiya yake son ya kare mutuncin jam'iyyar shi, haka wanda yake daga arewa maso gabas da wanda yake daga kudu maso yamma da kudu maso kudu da kudu maso gabas, haka yake son su haɗu da ɗan Juma da ɗan Jimmai da Unwurko da David da Ungozi da Anyawu, duka so suke su haɗu. Muka dubi wannan, za mu ga cewar duk inda wata guguwa ta taso, waɗannan abubuwan su ne suke sauke ta. To yadda suke sauke ta, ko da an hau sama an yi rimi, in aka to za ga cewar ba a yadda a sauka ƙasa a fasa baki. Ƙoƙari ake yi a samu wani reshi wanda za a maƙalƙale. In an maƙalƙale, sai a tsaya nan, sai wannan ya kalli wannan ya ce sannu. Sai in kalli Malama Fa'iza ya ce mata sannu, in kalli Malam Umar in ce mai sannu. In wai ga an akwai Mr. Nwuruko da Mr. Peter da Mr. John da Mrs. Ngozi da Mrs. Lunas, in ce, "Lunas, how are you? Ngozi, how are you? Nkechi, how are you?" In kalli Ngozi ma wataƙila wani lokaci in ce Chidinma. In kalli abin nan Peter in ce Ekale ko Ekaro, Ekubi Laji, Kewano. Saboda haka abin nan Jabama.
To, an dawo.
Yau wato kaga a nan ake tsayawa. To sai kuma sai kowa idan ya ɗan numfasa,
sai kuma
to mu sauka fa a hankali kada bakin mu ya fashe. Sai a ce to abin da za a yi, da John da Ngozi, ku fara sauka ku duba ku ga yadda kasan take. Sun sauko ce ai kasan lafiya lau, biyo ta wannan reshen, biyo ta nan, biyo ta nan, sai a zo sai a zauna. To muka dubi waɗannan, ina mai tabbatarwa da duk ɗan Najeriya da ya sani a tabbas, kamar yadda na faɗa a sharhin da na yi a wani kafar yada labarai na ƙasashen waje, yayin da nake wato a nuna kyama da damuwar harin da aka kai wa Sanata Ifeanyi Uba, wanda na yi Allah wadai a yayin tattaunawa ta da manema labarai a wannan lokaci akan wannan. Na faɗa da aka yi min tambaya, wani ɗan jarida ya yi min tambaya ya ce to me nake gani game da wannan? Na ce ina sane da cewar za a kai hare-haren hallaka mutane da yawa daga nan zuwa zaɓen shekara ta 2003, kuma wannan harin da aka kai wa Ifeanyi Uba da sauran hare-hare makamantan waɗannan da matsalolin da ke faruwa a kudu maso kudu, kudu maso gabas, arewan tsakiya, arewa maso yamma, arewa maso gabas, ba za su hana a yi zaɓe ba. Hasali ma 'yan manuniya ta nuna, jiya na kai kimanin kusan ƙarfe 3:30 na dare, tun daga 11 da kwata ina zaune ina tattara bayanai daga ƙananan hukumomi da mazaɓu da ƙauyuka, wanda na tattara kimanin akalla kusan ƙauye 276. To a tattaunawan da nake, akwai wasu yankuna mafiya haɗari kamar yankin Birnin Gwari, yankin su Batsari, su Faskari, su Gumi, su Anka da sauran dai gurare, da kuma arewa maso gabas kanta. To a cikin waɗanda nake tattaunawa da su, sai suke ta yi min bayani, ai ashe abin nan da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta faɗa, ta ce cikin wata 3 za a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, ashe da gaske ake yi. Sai ne dariya na ce a dama ni na faɗa na ce da gaske ake. Dalili ko shine ranar 28 ga watan Satumba ita ce ranar da aka ce hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba da umarnin a fara shiga faɗi tashin yaƙin neman zaɓe. To idan masu ruwa da akwai Masu ido da kwantsa, masu hannu da maiƙo, masu abin nan aski ba da kwalba ba, masu aski da abin wutar lantarki, in ba su tsaya an yi ɗauki matakan da ya kamata a waɗannan gurare ba, ya za su yi su shiga su yi gangamin neman yaƙin a zaɓe su, sannan kuma har su ba da shaida cewar har sun iya kaiwa guraren da ake cewa suna da barazanar tsaro? Har ya zama na yanzu wanda zai tafi Birnin Gwari daga Kaduna baya buƙatar escort yanzu a halin da ake ciki, kusan kimanin kwana 4 da suka wuce.
To.
Lafiya lau, ko a babur za ka hau daga Kaduna za ka tafi Birnin Gwari.
hanyar A cikin kwanaki 4
A cikin kwanaki 4n nan da suka wuce. Sannan jami'an tsaron nan, duk inda aka ce musu ga inda waɗannan bayan Allah suke, masu kai har-haren nan, tunkarar su ake ta yi yanzu a gurare da dama na ƙasar nan.
Dakta, kai ma ka yaba da ka Gamsu da Oh, to.
Sosai. Gashi ma ina faɗa. Amma na gaya maka inda zancen ya taso. Ai ba wai ana yi ne don ana son kishi da ƙaunar al'ummar ba.
Saboda buƙata ce.
Ana yi ne saboda shimfiɗa ce ta ranar 28 ga watan Satumba na kalandar yaƙin neman zaɓe wanda hukumar INEC ta fitar. Wannan shine magana ta gaskiya, domin inda gaske ake yi, ai ni da Yahuza Getso na sha gaya wa gwamnati cewar in ba ta san inda 'yan ta'adda suke ba, ta zo ni Dr. Yahuza Getso ta zo ta tasa ni, ni zan gaya musu inda 'yan ta'adda suke na dukkanin faɗin ƙasar nan, kuma na kudu maso kudu, kudu maso gabas, arewan tsakiya, arewa maso yamma, arewa maso gabas, da dukkanin sauran sasannin ƙasar. To amma ai ba a yi ba. Ko ka taɓa jin wanda ya ce ai gashi an yi shelar an kamo ko an kirawo ko mun je mun zauna da Dr. Yahuza Getso ya zama makareci? Saboda na ce in an zo an zauna na zama makareci, duk jaridun ƙasar nan su zo su ɗauki hoto na su yaɗa, su ce ni makareci ne. Ba ma na ƙasar nan ba, har na duniya, a ce a duniya kowa ya daina yadda da ni, na yadda.
To
Saboda haka kaga dama can an san inda suke, an san su wane ne. Muna da mutane guda shida waɗanda da ka tasa su a gaba, duk inda za a iya yin laifi a Najeriya za su gaya maka. Akwai mafarauta wanda ake cewa hunters. Duk ƙaramar hukuma, duk mazaɓar da ka je, in ka same su ka gaya musu ina ne a mazaɓar ku ko a ƙaramar hukumar ku ko a jihar ku masu laifi za su iya ɓoyewa, za su gaya maka. Ni na yi farauta shekara 9. Kuma dukkanin manyan dazukan ƙasar nan babu dajin da ba a shiga da ni farauta ba. Kashi na ɗaya kenan. Akwai waɗanda ake cewa forest officers, ma'aikatan gandun daji, ofisoshi waɗanda ƙwarewarsu da kuɗaɗen da Najeriya ta kashe ta gina su suka zama mutane, ta gina su ne akan su san daji, duk wani hanya da wani lungu da wani kusurgudu ko wani tsohon maciji yake wani guri, wallahi sun san inda yake zama, ballantana mutum mai lumfashi. Sannan na uku, a forest marshal, waɗanda su kuma suna ƙarƙashin kulawan waɗannan forest officers ne. Sannan kana da waɗanda ake cewa wato abin nan wild animal monitors, waɗanda suke kula da bin kula da dabbobi masu haɗari, waɗanda sun san inda mugun maciji yake, mugun zakanya, kura, wane ne da waye, duk inda wata sarƙa take da inda wani abu yake towowa daga ƙasashen yammacin Afirka. Yanda kaji ina yawan maganan ƙasashen Afirka nan, ai ɗaya daga cikin hanyoyin da na san waɗannan gurare na ƙasashen Afirka ai har da harkar farauta. Na yi farauta ƙwarai har a wasu ƙasashe na Afirka, ba ma ƙasar Najeriya kawai ba. To saboda haka in ka ɗauki waɗannan, sannan akwai dukkanin waɗannan da na lissafa, akwai retired nasu waɗanda suka yi aiki, waɗansu sun yi aiki tun a shekarun 1970 da wani abu, wasu tun 1960 da wani abu. Ina da waɗanda suke raye a cikinsu suna nan, waɗansu tun 1980 da wani abu, waɗansu 1990 da wani abu. Kuma wasu daga cikinsu 'ya'yansu na nan sun gaje su suna yin wannan aikin, ko da gwamnati na biyan su ko da kuma ba ta biyan su.
Amma
Saboda haka kaga duk wannan cikumar ɗin, waɗannan lissafin da na gaya maka, wallahi na rantse maka, ba Fulatani kake magana mai kiwo, wallahi forest officers sun fi ba Fulatani sanin daji. Forest marshals Sun fi ba Fulatani sanin, suna nan.
suna nan.
Sorry, I can't make calls yet.
Suna nan kuma suna cikin lissafin albashin gwamnati. Wasu daga cikinsu kamar su forest marshal na da na faɗa suna ƙarƙashin ma'aikatar gona. Kuma ita ma'aikatar gonan ai suna jina, in ministan ma'aikatar gona yana jina, shi Malam Muhammad Muhammad in yana jina, ai ya san abin da nake faɗa.
Kuma 'ya'yan hukumar shi, ma'aikatan hukumar shi sun san abin da nake faɗa. Saboda haka waɗannan masu aikata laifi a dukkanin inda suke sanannu ne, ba ɓoyayyu ba ne, ba kuma a ɓoye suke ba. Kuma na sha faɗa cewar ina da garuruwa a tsakanin jihar Katsina da Zamfara da Naija, ina da gari akalla guda 126 wanda na ce daga nan garin zuwa bakin gadan nan, wannan gada dai ta Katamfo inda muke ɗin nan, wanda bai kai kilomita 1 ba in ya cika kilomita 1.
Bai kai ba.
Waɗannan garuruwan dukkaninsu kowanne in ka fita ko gabas ko yamma ko kudu ko arewan Allah yadda sai ka tarar da waɗannan masu aikata laifi zaune, ko suna bacci ko suna dafa abinci ko sun sa rediyo suna kiɗa suna rawa. So da haka daga kamar nan garin zuwa inda suke, in sun kunna rediyo suna kiɗa suna rawa ana juwowa, in suna gwada harsashin bindiga far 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 suna harbi ana juwowa. To ya za ka yi ka ce da ni batattu ne ko kuma ka san inda suke ba? To amma yanzu tun da guguwar zaɓe ta to muna madalla, Allah Ubangiji ya taimaka mana kuma ya taimaki ya ƙarfafi jami'an tsaron Najeriya da kuma gwamnatin Malam Muhammadu Buhari da gwamnoni da ciyamomi da duk masu ruwa da tsaki. Allah ya ƙarfafe su, ya taimake su, ya sa wannan gabar wata ukun da aka ɗauka ita ce ta ƙarshe a wannan matsaloli da ake fuskanta na tsaro a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, ba ma wai a arewa ko a kudu ba.
To Dakta, mu ɗauki rahoton wannan cibiya daki-daki. Kaga abinda ta bayyana cewa akwai mazaɓu wanda suka kai har 176,846, waɗanda kuma suke buƙatan jami'an tsaro da suka kai kimanin miliyan 1.5 da za su iya kula da waɗannan mazaɓu a lokacin da za a gudanar da zaɓe, wanda kuma wannan adadi ma fa ya ninka ma yawan sojojinmu na Najeriya sau huɗu in ana buƙatar. A to ita kuma abin da take cewa ba tare da samar da wannan adadin tsaron ba zai yi wahala a iya gudanar da waɗannan zaɓuka da kake ganin cewa za su yi cikin
Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Na yarda da cewar abin da ta faɗa yana da muhimmanci, amma ba zai hana zaɓe ba. Abin da ta faɗa yana da muhimmanci kuma yana da tasiri. Kuma na amince da tunaninsu da hasashensu, amma ban amince da cewar in ba a yi shi ba zaɓe ba zai yiwu ba. Saboda me? Ai an gudanar da zaɓen shekara ta 2011. Kuma ina son in maida ita wannan hukuma ta CDD, wato Center for Democratic Development, baya cewar su koma su dubi tarihi kuma su dubi abin da ya faru a shekara ta 2011. Babu waɗannan jami'an tsaro da ake magana, kuma abin da ake magana na cewar abin da ya kai iya wuya, ka san an ce wai abin da ya tura wa buzu naɗi.
Babban.
Yawwa, to Allah ya sani shugaba Obasanjo ne a wannan lokacin zai sauka ko?
11?
11, a'a, ba Obasanjo ba ne.
A'a, ba shi bane ba. A wa'adi na biyu ne na Jonathan.
Wa'adi na biyu na Jonathan.
Haka.
To mu koma can baya mu ɗauki wa'adi na biyu, hawan wa'adi na biyu na Obasanjo, wanda wannan lokacin shaidu da ƙwararan bayanai sun nuna da hujjoji masu yawa cewar tabbas Malam Muhammadu Buhari shine ya ci zaɓe a wannan lokaci da Obasanjo ya hau hawa na biyu, amma kuma aka yi karfa-karfa. Kuma ita kanta shekara ta 2011 akwai wasu hujjoji waɗanda ni dai ba kotu ba ne, ba tabbatarwa nake yi ba, amma dai bisa ga hasashe da wasu abubuwa da masana da manazarta suka dogara a kansu sun nuna tabbacin faruwar haka, duk da cewar an tafi kotunan shari'a sun yi abin da suka yi daidai da iya kwarewarsu da iya saninsu. To amma dai a zaɓukan can na hawan Obasanjo na biyu da kuma saukar shi sanda Malam Umaru Musa Yar'Adua zai zama shugaban ƙasa, da kuma shi kanshi hawan Goodluck Jonathan, to duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ka san kullum an ce duk mai tafiya shi baya waige. To amma shi tarihi kullum yana son waige. Duk mai tafiya yana waige to baya kaiwa inda za shi. Shi yasa iyayenmu ko da wannan lokaci cikin hikimomi da suke yi mana faɗa a kansu, da ka zo kana korafi akan wane baya son ka, wane ya kulla maka kaza, wane makiyinka ne, hasada yake maka kaza, kana irin waɗannan abubuwan, maimakon su bari wutar gaba ta kullu, ko da sun san an yi maka wannan abun, kai da Allah tafi can, ai mai tafiya ai baya waige. Menene naka? To in yayi maka, me aka gani a jikinka?
Idan dai a kwantar da
Eh, tafi da Allah kai, tafi da Allah. Haka kakanninmu, ni na san cewar kakannina da yawa mata wanda muka rayu da su, waɗanda Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, da kuma kakannin waɗansu waɗanda nasu suka daɗe, muka girma muka gansu tare, mun ji da zaran irin wani abubuwa sun kai da Allah tafi, ai mai tafiya baya waige.
Haka ne.
To
In ka ga to saboda haka kaga idan muka
dakta, to ban tare
idan muka dubi waɗannan abubuwan, ina da tabbacin ƙarfafawa 'yan Najeriya gwiwa da irin wannan tunani na ita wannan hukuma. Yana da muhimmanci a ɗora mahukunta a kan layi don su kalli abubuwa don a yunƙura wajen rage kaifin da matsala za ta iya kawowa, amma ba za su hana zaɓe ba.
To bari mu ɗan numfasa zuwa hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli wasu batutuwa wanda ka yi batun cewa zai iya ritsawa da watakila hare-haren ɗaiɗaikun manyan 'yan siyasa, amma dai baka yarda cewa zai hana wato zaɓukan Najeriya ba.
To masu kallon mu, a daidai na ɗan dakace mu, idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da ki.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Barkamu da dawowa.
To barka da dakta, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa.
Malam Umar, barka dai Malam Faiza, barkamu da dawowa.
To kafin tafiya hutun rabin lokaci ka bayyana batutuwa daban-daban waɗanda a mahangarka zai yi wahala ko ma tun yanzu ma ka ce an fara samun juma'ar da za ta yi kyau tun daga yau Laraba aka fara ganin harkokin rashin tsaro ɗin nan sun fara daidaita, saboda ka ce buƙata ko muradi na ƙashin kai ne kawai ba dan al'umma ba.
Eh, to ai na faɗi hujjojina. Idan dan al'umma ne ko da ko ma dai bisa menene, abin da muke fata shine ginshiƙin ginin ƙasa tsararriya mai ɗauke da zaman lafiya da kwanciyar hankali da limana, yanda mutane za su ci gaba da yin zumunci yanda suke so, su ziyarci juna, su ƙaunaci juna, ya zama an samu maslaha wanda za ta ba da damar a yi noma, a yi kiwo, kuma a yi sana'a.
Ko da bayan zaɓen ne.
Ko da bayan zaɓe da kafin zaɓe da bayan zaɓe. Saboda yanzu misali zan baka, ina yin noma na yalo.
Ko jiya na cire buhun yalo ya kusa 60 da wani abu a nan birnin tarayya Abuja, ba a wani guri mai
nesa ba.
To amma a kullum duk lokacin da aka ce na tura masu aiki gona ko kuma ni zan je gona, to ina gonar gabana yana ɗarɗar.
A nan ɗin ma?
A nan cikin birnin tarayya Abuja, tunda bai kai Zuba ba gurin da nake noman yalo. To amma idan ka dubi cewar, in ka dubi ƙauyukanmu yanzu a ƙaramar hukumar Birnin Gwari kawai, gari ya kusa 200 wanda ya tashi har abada, sai wata ƙaddara in ta faru za ta iya sa ya dawo.
200?
Kwarai kuwa, ya kusa 200. Ba a maganar cewar mu ce za mu bi diddigin wasu jihohi sauran. Akwai garuruwan da in abubuwan hankali ya kwanta suna iya dawowa. Akwai waɗanda kuma ba za su taɓa iya koma garinsu ba saboda hankalinsu ya riga ya ɗauki. Akwai waɗanda aƙalla yanzu ina son in gaya maka cewar a nan cikin Abuja, daga nan inda muke da kai, tsakanin Fafe da Daidai da Kadokuci da Kubwa da Kagini da Karsana da Dakwa da Zuba da sauran wannan yankin wanda bai da yawa tsakanin Buwari da ƙaramar hukumar Suleja da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Birni da kewaye, ina tabbatar maka da cewar zan iya lissafa maka magidanci wanda na sani wanda ya baro Zamfara da wanda ya baro Katsina da wanda ya baro wasu gurare na jihar Niger ya dawo wannan guraren da iyalan shi. Ina tsammanin yanzu list ina ya kusa kaiwa mutum 175.
To, a tsan wannan tsakanin.
Magidanta a dalilan waɗannan rikice-rikicen, magidanta wanda sun to da iyalansu. Kuma ina mai tabbatar maka da cewar in zaka gina aljannar duniya ka ce su koma ƙauyensu, Wallahi ba za su koma ba.
ba su iya.
Na yi fira da matansu, na yi fira da su, na yi fira da 'ya'yansu, na yi fira da abokansu. Akwai waɗanda kuma akalla ina da list na mutum kusan 90 wanda su ba su san inda iyayensu suke ba, suna raye ba sa raye ba, wala ba sani ba. Suna nan a waɗannan guraren da na faɗa. Wasu na harkar a caɓa da sauran abubuwa makamantan waɗannan.
To amma dakta, wanda zai yi mamakin wake ɗaukan nauyinka wajen gudanar da irin waɗannan bincike?
To, babu mai ɗaukan nauyina. Na faɗa kuma na sha maimaitawa, babu wanda ya taɓa bani ₦10. In kuma akwai shi, to gani gashi ya fito ta kafafen yaɗa labarai yadda nake faɗa, shi ma ya fito ya faɗa. Amma dai ina yin iya ƙoƙari na, ba ɗan zaman kashe wando ba ne ni. Ina noma, ina riƙe da kaina, ina kiwo gwargwado, ina riƙe da kaina, sannan kuma ina sana'o'i. Za ka sha mamaki in na ce da kai ina sayar da tumatiri da alayyahu da kabeji da kokomba da karas da tattasai da kabewa.
Amma ba zaune ba a kasuwa ba.
da Eh, ina sowowa daga garuruwan da ake sowa, ba kasawa nake yi Amma ina sowa daga garuruwan da ake sowa har su albasa, su citta, su tafarnuwa da su shinkafa, su masara.
To da.
Ina sowa daga garuruwan da ake sowa in kawo birnin tarayya ko kuma in kai wasu gurare. Ina so manja daga kudancin Najeriya in kai guraren da ake iya samun riba a ciki. Saboda haka kaga wannan nema har ya sa yanzu har na kafa kamfani na wanda kwanakin baya ka riƙa ambata na da shi. To kaga saboda haka da wannan nake rayuwa. Babu wanda zai iya cewa ga ₦10 ta haramiya, iya gwargwadon tsantseni na da nake iya iyawata, cewar ₦10 ta haramiya wacce take ta ba daidai ba ta taba shiga cikin dukiyata. Na gode wa Allah, ina kuma gode mai. Amma fa bana iya yin rayuwa irin wacce masu digiri 6 iri na suke yi.
Amma kamar so nake in dan maida mu baya cikin rigimar da ake ma tana ma faruwa, wato na Tukur Mamu. Shin me ya bambanta irin ko da wani lokaci aka samu mai ƙoƙarin shiga tsakanin yan bindiga da gwamnati, sai a daga ƙarshe sai kaga ana zargin an samu miliyoyin kuɗi ko makudan kuɗin da suka wuce ka'ida? Me ya bambanta ka da irin su waɗannan Tukur Mamu ɗin?
A to ai yanzu shi kanshi Tukur Mamu, ai kaga Ba na son Allah ya kama ni da laifi. Saboda har yanzu hukumar tsaro da hukumomin da suke riƙe da shi, ni ban samu wata hujja gamsasshiya wanda zan iya dogara da ita in ba da shaida tsakanina da Ubangiji akan shi ba.
Ta kama shi ba? Oho, to. Oh, to na.
Ba hukumomin tsaron Najeriya nake jin tsoro ba, ba su nake shakka ba. Abin da nake shakka, Ubangiji na wanda zai tambaye ni.
Tambaye ka.
Saboda haka in na ce na kama Tukur Mamu da laifi ko na ce kaza, to Kamun da Ubangiji zai yi mun ya tsare ni, da wace hujja na dogara?
Me wace hujja?
Don haka babu ruwana.
Ya, amma kakan yi hasashe ai da kuma
Amma abin da yake faruwa shine na san akwai ƙwararru irina, masana tsaro kuma masu shiga cikin al'amura irin waɗannan, waɗanda suke yin wani abu wanda ya saba wa dokar ƙasa da kuma zai zama cin amana tsakaninsu da Ubangijinsu. Wannan shine abin da ake cewa wato charge and bail ko negotiate and charge. Masu yin charge and bail su ne waɗanda in ka samu matsala da hukumomin tsaro ko da ɓangaren shari'a, su suke shiga tsakani. Kai ba za ka san jami'an tsaro ba, ba za ka san jami'an kotu ba, waɗanda za a bawa na goro ko ta goma shi ko kuma alheri kamar yadda ake faɗa.
Kafin buƙata ta biya.
Eh, saboda haka in an kama wani naka ne ko kai aka kama, kai za su zo su yi magana da kai, su kuma suka san wa za su je su gani, kuma za su faɗa abin da za su caje ka. To wasu a cikinsu ba ni da shaida, ina neman gafarar Ubangiji kar ya kama ni da laifin da ba ni da hujjar da zan iya gabatarwa a gaban shi. Amma daga abin da nake ji ta kafafen ta hanyoyi na da nake bi ina tattara bayanai, cewar idan wanda za a ake ƙoƙarin taimakawa tsakanin jami'an waɗanda za su ko kotu ne ko jami'an tsaro waɗanda ake zargi ban da hujja, suna buƙatar ₦10,000, sai ya zo gurin wanda ake tambaya sai ya ce 100,000 ake buƙata. Sai ya karɓi 100,000, su kuma waɗancan sun yarjejeniyar ₦10,000, sai ya zo sai ya ba su 10,000. Kaga zai soke 90,000 kenan. Bayan ya ba mutanen kotu ko jami'an tsaro yanda ake faɗa, da ban da hujja, ban da hujja tsakanina da su, kuma ina neman gafarar Ubangiji kar ya kama ni da furta abin da ba ni da madogara da shi. Saboda haka kaga ya samu ₦90,000 ya soke, sai kuma ya dawo gurin su waɗannan jami'an kotu ko shari'a ko tsaro waɗanda ya bawa 10,000 wanda ya ce ya karɓo, su kuma sai ya ce ina nawa. Saboda haka kaga za su ɗauko watakila 2,000 ko 1,000 ko 500 su kara mai. Kaga ya riƙe 90,000, ga kuma abin da suka kara mai ya ɗora. To akwai waɗanda suke yin irin wannan. Allah ya sani na ba da gudunmuwa, kuma ina ba da gudunmuwa, kuma ina ci gaba da shirin ba da gudunmuwa ga dukkanin waɗanda Allah ya ƙadarta ma aka sace wani nasu. Muna fatan wannan abin ya zo ƙarshe kurkusa. Amma ni abin da nake yi abu uku ne. Abu na farko, zan gaya maka bana buƙatar ko kobo daga gurinka.
Kai wanda aka kama ɗan uwanka.
Eh, ko wanda aka kama ɗan uwanka ko kuma waɗansu wanda suka biyo, ana biyowa ta gurin waɗanda aka san sun sani za su iya magana da ni.
Oh, eh, na. Eh, farko baka buƙatan ko
Zan ja kunnanka, bana buƙatar ko kobo. Wani abu ne da nake yi don kishin ƙasa da ƙaunar ɗan adam, don ƙoƙarin ceto wanda yake cikin wani yanayi, wanda nake tawassali da wannan aikin da fatan yana cikin abin da zan je in tara a cikin kabarina.
Allah sarki.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan zan yi magana da waɗanda suke riƙe da ɗan uwanka, zan ce ka bani lambar da suka kirawo ku da ita, suka ce suna riƙe da ɗan uwanku suna buƙatar kaza. In ka bani, zan buga a take a gabanka in ta shiga. In bata shiga ba, sanda duk na buga na ji alamar tana kunne, to zan fara kiranka sai in haɗa ku a conference call. Da haka duk tattaunawar da ake da kunnanka kana ji.
Kana ji.
Inda babu su bana shiga. Idan yarjejeniya, sau da yawa, Malam Umar, zan gaya maka, ina cikin masu kyashi da kyama na ganin cewar an ɗauki kuɗi an miƙa ga waɗanda suke riƙe da wani. Ba na ƙaunar haka, ina kyama ƙwarai da gaske. To amma sau da yawa yanayin tattaunawar yakan sa akan fara yarjejeniya. Zan iya baka misali, akwai yanayin da cikin waɗanda aka kama na shi jirgin ƙasa, akwai wanda ba zan bayyana alaƙata da su ba, akwai alaƙa ta kusa Sannan akwai waɗanda kuma ake da alaƙa ta nesa, waɗanda ban san su ba kwata-kwata, amma dai 'yan uwa ne tunda 'yan Najeriya ne.
Haka ne.
Saboda haka lokacin da aka yi mun magana, akwai waɗanda muka fara magana akan cewar ana buƙatar naira miliyan 500. Amma kuma ni da na tashi na fara da 50,000. Na ce 'yan uwan ba su da kuɗi, ba su san yadda za a yi ba, karo karo 50 ɗin ma za a yi.
Kashi 1 cikin 10 kenan.
To da haka da haka har muka kai naira 900,000. Su dangin suna cewa da Allah in yi haƙuri, ko da ya kai miliyan 9 ne su za su iya badawa.
Sun zaƙu dai.
Sun zaƙu. So ana samun irin wannan yanayi. Saboda haka a duk irin wannan, in an gama, in magana kuɗi ce, wallahi ban san san da za a kai ba, ban san yanda ake, nawa ake kai aka kai ba, da sauran makamantansu.
Kai dai ka shiga tsakani.
Yawwa, iya abin da nake kenan. To in akwai waɗanda su suke yi don a ba su su kai kuɗin su biyo ta hannunsu, ko kuma a ba su su cire nasu su kai abin da suka ga dama, kuma su karɓo ƙari su ƙara aljihunsu, wallahi ba na kasa cewar akwai su, saboda ina ji ta kafafen da ba zan iya tsayawa tsakanina da Ubangiji in ba da shaida ba, tun daban da aikatacce shaida. Amma ba zai rasa yana faruwa ba. Amma akan Malam Tukur Mamu da shi da hukumomin tsaro, wallahi su suka sani can ga su ga dani na ja layi, ba na magana akan abin da ake bincike akan shi.
Ya harare mu.
To dakta, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci naka da muka zanta akan wannan matsala, sai kuma idan wata matsala ta sake, kamar yadda kake addu'a kada Allah ya kawo matsala, to Allah ya sanya haka din. Muna godiya ƙwarai da
Muna godiya ƙwarai. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye na yau tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani shirin. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato masanin harkokin tsaro a Najeriya, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda kuma muka tattauna a kan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi, da kuma sauran ma'aikatan da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi a haka da daidai wannan lokaci, muke cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH.